Ko sallah ne za ka yi shi, ka yi shi don Allah subhanahu wa ta'ala. Aikin hajji za ka yi shi don me? Don Allah subhanahu wa ta'ala, ba tare ka hada shi da wani ba. Duk azumi za ka yi, za ka yi azumi saboda Allah subhanahu wa ta'ala, ba tare da ka hada shi da wani ba. Allah subhanahu wa ta'ala ce me? Duk waɗanda za su roƙe ni, su roƙe ni kada in dai akan abin da Allah subhanahu wa ta'ala shi kada yake da iko akan shi. To kar ka yadda me ka hada wani Allah subhanahu, ka hada Allah da wani a wurin roƙonsa. Misali kamar menene? Kamar neman dukiya. A duk lokacin da zaka neman dukiya, Allah subhanahu wa ta'ala shi ka za ka kaɗaita a wurin roƙo, ba za ka hada shi da kowa. Duk lokacin da ka roƙi dukiya kana hada da Allah subhanahu wa ta'ala, to ka tabbata ka faɗi daga cikin sharuɗan du'a, ka faɗi ɗaya daga cikin sharuɗan du'a, mana addu'a ka ba ta karɓuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ce ka roƙi Allah subhanahu shi kadai, kar ka yadda ka da shi a cikin menene? Ibada. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma yake cewa fada Allah mukhlisina lahu din. Ku roƙi Allah subhanahu wa ta'ala kuna ma sarki a cikin menene? Addininsa. A sai ana gaya mana addu'a ma ibada ne mai zaman kanta, tunda ya ce mukhlisina lahu din, addu'a ma wani ibada ne wanda yake da mai matsayi a cikin addinin musulunci, tunda ya ce fada Allah mukhlisina lahu din, ku roƙi Allah subhanahu wa ta'ala kuna ma sarki a cikin addininsa. Ya yan uwan musulmai, yana daga cikin shuruɗin du'a kuma ka tabbata idan kana addu'a ka yadda ka gaskata wanda kake roƙon fa shi zai baka abu da kake roƙo, ba kamar mutane ba ne ba. Shi da bisidikin ka yadda ka tabbata wanda kake roƙo zai baka, ba kamar mutum ba ne. Wani yanzu wani ana za mu iya roƙonsa wani abu, iya ga dama ya babu, in ya ga dama ba zai bamu ba. Amma Allah subhanahu wataala fa an ce ka yadda eh shi din ba haka ba ne ba, shi ba kamar ko ba. In dai ka roƙe shi ka cika shurut sharuda na addu'a, to zai baka. Kana mai gaskata shi a cikin addu'a da ka yi wa Allah subhanahu wataala. Yace wa ikhlas, da kuma sarkake shi a cikin addinin musulunci da kuma ibada. Yace malaka cewa saboda addu'a, li anna du'a ibadatu, ya ce addu'a ne gabaki ɗaya da menene? Ibada daga Allah subhanahu wataala. Saboda ga Allah subhanahu wataala yake cewa ya fara cikin Alqur'ani mai girma ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah subhanahu wataala yake cewa ka gaya wa musu, ya annabin Allah, ka gaya musu su, ka gaya wa bayina su roke ni. Annabi, ka gaya musu roke ni. Lace lalle idan kuka roke ni zai amsa muku. Yace lalle waɗanda suke dagawa, suke girman kai, suke jiji da kai gamu da roƙota, Allah subhanahu wa ta'ala ce sai da kuluna jahannama da ya ce da kafa su za shiga jahannama. A sai rashin roƙa Allah subhanahu wa ta'ala ma yana kawo mai shiga jahannama, shiga wuta ma gaba ɗaya. Saboda kar ka ce kai ka wadata, kana da komai da komai, ba za ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ba. A'a, kar ka yi haka. Duk wadatanka, duk talaucinka, ga menene ka zanto mai roƙo Allah subhanahu wa ta'ala. Duk dukiyanka, duk inda kake da komai da komai a duniyar nan, ko roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Ka ce ya Allah ka sanya ni albarka cikin duk dukiyanka, ka ce Allah ka sanya ni albarka cikin abin da nake da shi. A sai duk abin da kake da shi za ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Kazalika kalka ma ya Allah ka ce me ka sa ni talauci ne a zama mai albarka a gare ka. Saboda me? Wasu talauci yana sa su talauci ya mai da su ba zama mai albarka ba, talauci na su zama to sharri ne a gare su. Saboda wani talauci ya bugun shi da zuwa ga mai boka, kaga talauci na ka jawo maka menene? Sharri. Sai yana da kyau ka zamto kana mai sarkaka Allah subhanahu wa ta'ala cikin addininsa. In dai baka sarkaka Allah subhanahu wa ta'ala, baka roƙon shi, kuma ka roƙe shi baka sarkaka shi, ka faɗi ɗaya daga cikin mene? Shuruɗu na addu'a. Mana addu'a ba za ta karɓu ba. Yana da kyau mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala mu sarkake a cikin addinin musuluncinsa. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma ya faɗa yake cewa duk wanda ya aikata wani aiki, man amila amila asharaka mai fihi ghairi antum huwa shirkun. Yace Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala yace duk wanda ya aikata wani aiki a cikin addinin musulunci. Shi yasa ana cewa addu'a ma wani ibada ne. Addu'a ma ibada ne, aiki ne wanda kake wa Allah subhanahu wa ta'ala, kake wa kanka. Yace duk wanda ya aikata wani abu a cikin addinin musulunci nan, kuma da ya aikata sai ya hada aikin wanda mutumin baya iya iko a kansa, sai ya hada Allah subhanahu wataala da wani. Allah subhanahu wataala ce da sanu zan bar shi da menene wanda ya hada. Tunda ka ce da wani na haka da Allah subhanahu wataala, sai ya ce zan barka da shi. A sai duk ibada da za mu yi, duk addu'a da za mu yi, mu yi shigawa saboda sarkakewa Allah subhanahu wataala, mu sarkake Allah subhanahu wataala a cikin addininsa. Wanda daga cikin yana daga cikin sharadi na farko shine ne ka sarkake addini ka, niyyanka. Duk lokacin da za ka yi addu'a, ka sarkake niyyarka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ka cika yana daga cikin sharuɗan addu'a, duk lokacin da za ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, yana da kyau ka jinjina sa, ka girmama sa, ka yi masa yabo. Ya yawa musulmai, idan ka yi haka, ka cika ɗaya daga cikin shuruɗu na mai na karɓar addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala yana so bawansa ya jinjina masa, ya girmama shi, ya yabe shi kan lalle shi ne fa Allah ya kai Allah ta karɓa. Ko a duniyar nan ma, idan mutane za su roƙe maroƙa da ya suke kira ka, za su ke ce ai wane dan wane ne, suna jinjina ka, suna girmama ka. Za ka ga ba san lokacin da ka sa hannu a cikin aljihu ka bashi ba, saboda mene? Sun girmama ka, sun jinjina ka. To Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya fi cancanta da girma shi da kuma jinjina shi lokacin da za ka roƙe shi. Ya uwa musulmi, idan za mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, daga cikin sharuɗa shi ne mai mu jinjina masa, mu yabe shi akan lalle shi ne fa ya kai. Idan muka haka, to mun cika ɗaya daga cikin mai shuruɗ na mai na karɓar addu'a. Ya yawa musulmi, na biyu shi ne mai mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala kasance mai masu sarkaka daga zunubai. Kaka yi wata kai kana yawaita saba Allah, saba Allah subhanahu wa ta'ala, kuma kana roƙo Allah subhanahu. In kana yawan saba Allah subhanahu, za ka yi ta roƙon shi ba za mu samu ba. Za ka yi ta roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ba za mu samu ba, saboda yawan saba da kake yi. Shi yasa sau da yawa za ka ga kana addu'a, kana ta addu'a, wallahi ba za ka ce ba amsa min ba. To dama me ka bar ɗaya daga cikin shurut na me na karɓar addu'a. Shi ne ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala kana mai nisanta dukkan abu da yake in dai saba Allah subhanahu wa ta'ala. Matuƙar kana nisanta duk abu da ke saba Allah subhanahu wa ta'ala, insha Allah ka cika ɗaya daga cikin shurut na me na addu'a. Na biyu kuwa shi ne da kuma yanke zumunci. A duk lokacin da mutum baya sadar da zumunci zuwa ga yan uwan musulmai, musamman kamar yan uwansa na jini ko yan uwansa a musulunci, in dai baya sadar da su zumunci, to ɗaya daga cikin shurut na karɓar addu'a ya bani. Za ka yi ta addu'a ga Allah subhanahu wataala ba zai karɓa ba. Yana daga ciki kuma abu da ya sa ba za a karɓa addu'a ba shi ne gaggawa. Ya yan uwa musulmi, gaggawa, kar ki zama tun mai gaggawa ce ya Allah na ni ka na ta roƙi Allah subhanahu na ta roƙi na ba bani ba. Kar ka zama haka. Idan ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, zai iya baka yanzu, zai iya bani kamar sai nan da shekaru masu yawa, zai iya ba addu'a ma zai karbo, amma ba zai bayyano akan ka ba, zai iya bayyano akan maybe akan ƴaƴanka ne ba, maybe kuma akan jikokinka ba ka rasu. To idan ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, ka sa masa lokaci ya ce ai ni ka ina son buƙata daga yanzu yanzu. Idan ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, sai ka bar shi, shine ya san yadda lokacin da ya kamata ya yi maka addu'a, ya amsa maka addu'a, ya amsa maka ko ya biya maka bukatun da kake so. Saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi yake cewa, yace yustajabu lil abdi ma lam yad'u al-ithm. Yace lalle ana karbawa bawan addu'a, ana masa duk lokacin da bawa ya roki Allah subhanahu wataala, ana karɓa masa addu'ar da shi yayi, matuƙa idan bai mai ba, in dai baya zunubi, matuƙa in ba mai yawan zunubi ba, in dai baka zunubi, ba mai yawan zunubi ba, kuma ya tabbata kuma mai baka yanke zumunci, kana mai sadar da zumunci. Idan kana so addu'a ka ta karbu, ka zamto mai nisanta duk abu da ke samu Allah subhanahu wa ta'ala, kuma kana mai sadar da mai zumunci zuwa ga Allah, zuwa ga yan uwanka musulmai gaba ki ɗaya, musamman yan uwanka da jini. Annabi ya ce na biyu, na uku shi da kuma mai mutum yana daga cikin shurut in ana karɓar addu'a bawa, matukan bai ce, "Ya Allah, ni kan na ta roƙo, na ta roƙo, ba amsa min addu'a ba." In dai kana yawa mai fada ce, "Ni kan na ta addu'a, na ta roƙo, ba karɓar min addu'a na ba," to ka tabbata ɗaya daga cikin shurut na me na karɓar addu'a ne ka bani, to za ka yi ta addu'a ba za ka karɓa ba, ba ka faɗa ba, to ba za ka karɓa maka addu'a ba. Malaka suka tilasta wa Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa maka addu'a. Ko dan adam mai dan uwanka musulma ba ka da iko da ka tilasta ce a duk abin da ka roƙa sai ya baka, balle Allah subhanahu wa ta'ala. Balle ka ya ta kana ya da dawa, ai ni kan na ta roƙa Allah subhanahu wa ta'ala, na ta roƙa bas ne ba karɓa ne ba. Bai halatta ba. Duk lokacin da zaka roƙi Allah ka bar shi kawai. Duk in ka gama roƙo ba yanzu ka me ya rage? Ka jira kawai. Ina wa musulmi, yana daga cikin sharuɗan addu'a ya zamto kana roƙi Allah subhanahu wataala kana mai halartar da mai zuciyanka akan abun da ka roƙa. Kana mai halartar da zuciyanka akan abun da ka roƙa, kana mai yadda akan abun da ka roƙa Allah, ka roƙa shine Allah subhanahu wataala. Kuma kana mai tabbatar zuciyanka ya tabbatu akan addu'a da kayan nan fa makabula ce. Duk lokacin da kana addu'a ka tabbata idan lafa Allah subhanahu wataala karɓa addu'a ne. Idan kana kokonto a cikin addu'a da kake yi, to wallahi addu'a ba za ta karɓa ba. Duk lokacin da ka roƙa Allah kana da yakini, kana tabbata akan nan addu'a ne ya karɓa. Ya uwa musulmai, to haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fara yake ce mana, "Ud'u wa antum muqinuna bil madha? Bil ijaba." Ku roki Allah subhanahu wa ta'ala kuna masu tabbatar da karbuwan addu'a ne. Kar ka zama kana shakka akan me abun da kake roka. Nace ba kamar mutum ba ne ba. Duk wanda ka roka ya kana da mai shakka, in anya wannan zai bani, ina da roka wani zai bani abun da nake buƙata, zan samu da ko ba zan samu ba. Amma in dai Allah subhanahu wataala kake roƙo ne, kana mai tabbatar da zuciyarka akan me lalle Allah subhanahu wataala zai baka abun da ka roƙa. To Allah ba mutum ba kamar mutum bai ba. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce me mu roki Allah subhanahu wataala muna mai tabbatar da karbuwan addu'a zuwa gare shi. Allah subhanahu wataala ya karɓa addu'a. A sai yana da ci sharuɗan du'a wanda idan ba ka da shi, lalle addu'a ga ba za ta karbu ba. Shine mai yadda da abu da kake roƙa. Shine wa? Shine Allah subhanahu wataala. Shi yasa yake cewa ku roƙi Allah subhanahu wataala kuna masu tabbatar da karbuwar addu'a a gare shi. Yace ku sani lalle Allah subhanahu wataala baya karɓan addu'a daga zuciyar da yake mai raka. Duk zuciyar da yake magana kai yana mai rashin yadduwa ga Allah subhanahu wataala, to lalle ka tabbata Allah ya ce shi baya karɓan addu'a ga wanda mai baya tabbatar da ni akan ni ne in an roƙe nake bayarwa. Shi yasa ce mai ka yadda ka tabbatar ka sakankancewa ka yadda 100% duk lokacin da ka roƙi Allah subhanahu wataala ya amsa maka wannan addu'a. Amma idan kana kokonto akan abin da kake roƙa, to ka tabbata lalle addu'ar ga ba za ta karɓo ba. Ya kuma musulmi. Shi yasa ce mu roƙi Allah subhanahu wataala muna masu tabbatar da karbuwar addu'a A gare shi muna masu yadda akan lalle Allah din fa ya karɓa addu'an abun da muka roƙa. Yanzu lokaci da za mu jira shi. To za ga mutum yana gaggawa a rayuwa a cikin abu da shi ya roƙa. Kar ka dinga zanto mai gaggawa a cikin rayuwa. Idan kana gaggawa a cikin rayuwa abu da ka roƙa Allah subhanahu wataala, to da sannu za ka same ta da hanya mai ta hanyar haram. Kuma mu sani ya yawa musulmi, duk abu ne muka samu a duniyar nan fa gabaki ɗaya, ko mun same ta da hanyar haram ne ko ta hanyar halal ne, to dama mene naka za ka same ta ne. Duk abu da ka same ta da hanyar haram, ka tabbata gaggawa ne ya saka shi ya saka same ta da me ta hanyar haram. Da za ka yi haƙuri, da wallahi za ka same ta da me ta hanyar halal. Saboda Allah subhanahu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar a wata rana, Sayyidina Umar ya tafi cikin kasuwa. Ya ga ya tafi kasuwa, irin kasuwa wanda su kamar na jeji, kamar kasuwa na kawai kawai nan. In kana fitan kasuwa sai yana sai ciki mai jeji a cikin ciyayi. Sayyidina Umar wata rana je wannan kasuwa, da ya je ya tafi da dabbansa da rakumansa. Da ya je zai shiga kasuwa da rakun, bai shiga ba, sai yana dab da kasuwa sai ya ga wani yaro a wurin kusa da kasuwa. Ya ce, "Ya kai yaro, zo." Sai Sayyidina Umar ya kira yaro, ya ce, "Yaro, ka zo mana." Da yaro ya ce, "To yaro, ga rakuma ta, don Allah ka kula min da rakuman nan, bari shiga kasuwan, zai ci kasuwan dawo same ka." Sai yaro ya yarda. Sai Sayyidina Umar ya ba yaro na me rakuwa kuma. Sai Sayyidina Umar sai ya shiga cikin kasuwa. Sai da Umar ya shiga kasuwa da wani shiga shi yake da waya kasuwa. Wannan yaron nan sai ya me sai ya yanka wannan ne, ya yanka igiyar rakuma na Sayyidina Umar. Ya yanka igiyar rakuma na Sayyidina Umar, ya tafi sayar da mai igiyar rakuma. Saboda mai igiya wani lokaci ana neman rukiya a lokacin sosai, ana sayar da kuɗi mai kyau. Mukaddara yaron da ya saya ya yanke igiyar rakuma, ta zai bar mai ne rakuma za ta tafi. Sai da iko Allah sai rakuma ba da tafi ba, rakuma ya sai an ya tafi. Sai ya wannan yaro ya yanka mai ne igiya na wannan rakuma ya shiga cikin kasuwa. Yana shiga cikin kasuwa yana ta sayarwa. Sai na Umar kuma sai ya ci kasuwa ya dawo, yana inda ya ba yaro nan rakuma, ya dawo da ya zo karɓar rakumarsa. Sai ya dawo, ga shi nan bai ga mene ba, ba yaro, ga rakuma ba yaro, ba yaro kuma me kuma ya kalli rakuma, igiyar da yake cikin rakuma mai babu shi. To ya za a yi? Sai da ma abu ya bashi mamaki, ne ka ina yaro ya shiga ne? Ina ta neman yaro bai kalle shi ba. Sai da ma ya ce, to tun da ban ga yaro nan ba, ga shi da ko babu igiyar ne na ɗaura na kuma da shi, bari in samu wani yaro sake tura shi don saya min menene igiya cikin kasuwa. Sai da ma sake samu wani yaro a wurin, ya bashi a kaddara ya bashi naira 2,000, ya ce, don Allah daga saya min igiya kasuwa. Kaga wancan yaro ya sinka menene igiyar wancan rakuma na Sayyidina Umar, shi kuma ya shiga kasuwa yana yawo yana tallan menene igiya. Ba tare da Sayyidina Umar ya ga wa yaron da ya yaga, ya ce zai ka saya min igiya da ya ce ai wani yaro ya menene ya yanke mai abun da igiya ta rakuma. Bai tare da ya ga mishi, ya ce kawai dai ya bashi kuɗi, ya ce je kasuwa da ka saya min igiya. Yaron ta yana tafiya kasuwa, yana yawo yana neman igiya. Wancan da ya sato igiya kuma yana talla menene igiyan ne. Sai da Allah da ikonsa sai Allah subhanahu wataala za hada su. Ya bai ce yaro na ce me wannan igiyar nan na sayarwa ne? Ya ce wallahi na sayarwa ne. Ya ce nawa za ka sayar ne? Ya ce zan sayar maka da rai kawai, ce zan sayar maka 2,000. Sai wancan yaro ya sayarwa mai ya sayarwa yaron da sai na Umar ne mai ya ko shi zan saya masa mai rakuma abu igiya kasuwa 2,000. Sai wannan yaro ya sayo igiya, yana dawowa, sai na Umar yana ganin igiya, sai ya mai ga igiyar shi fa na dazu wanda na menene na rakumansa.
Shi ne yana tambaya sai ya ce, yawa ina ka sa wannan igiyar ne? Ya ce a kasuwar nan na samu wani yaro ne yana tallan igiyar, shi na sayo shi. Ya ce nawa ka sayo shi? Ya ce 2000 na sayo shi. Sai da Umar yake cewa lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya. Yace kulle ma yusibuka lam yakun yaqda'aka wa ma yaqda'aka lam yakun yusibuka. Duk dama abun da dama in ka same ta dama naka ne, duk abun da dama baka same ta ba mai naka da dama naka ba ne ba. Annabi ya gaskiya. Yace ka gani, sai ya labanta wa yawon da ya ga, yace kaga wannan igiya, yace da zu da shiga kasuwa na ba wa wani yaro ya kula min da wannan rakuma, don wannan igiya igiyar rakuma ta ne, ga guntun ma a hannunsa. Yace igiya rakuma ta ce, na ba yaro na ba ya kula min da rakuma na, barin jira ci kasuwa. Yace yana ga yaron da ya ga, yace wallahi tallahi billahi azim, niyyar da nayi idan na je na dawo kasuwan nan, dama in yanda yake zan bashi lada kula min da wannan rakuma 2000 nake son bashi. Amma kaga ga shi nan kuma ba shi ya yanka igiya ya tafi ya sayar kuma nan akan 2000. Kaga yayan wa musulmai, da wannan yaro bai gaggawa a cikin wurin neman dukiya ba, da za a samu wannan dubu ta wani hanya, ta hanyar halal. Amma kaga gaggawa ne ya sa ya nemo menene, ya samu kuɗin ta wani hanya, hanyar haram. Gaggawa ne ya sa shi haka. Shi yasa ce in za ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, ka yadda ka yi gaggawa dole sai an baka abu, ka jira lokaci ne kawai. Yanzu wallahi da yaro ya je ya samu 2000 ta wani hanya, hanya halal, halaliya, hani amma an. Amma sabakin gaggawa ya sa ya samu abuwa da dukiyar ta wani hanya, hanya haram. To in da kana roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, ko akan dukiya ne, ko akan ilimi ne, ko akan aure ne, to ka bari wa Allah subhanahu wa ta'ala lokaci. In lokacin ya yi to za ka abu ya kar ka yi gaggawa a cikin rayuwa. To shi yasa ake cewa ku roƙi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace ku roƙi Allah subhanahu wa ta'ala kuna mai Allah yace Allah yana karɓar addu'an bawa matuƙar in bawa ya bar sabawa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma bawa yana mai sadar da zumunci zuwa ga mai yayan uwansa musulmi, to tabbas an ce Allah subhanahu wa ta'ala zai karba masa ne, zai karba masa addu'a. Da kuma malar ce da kuma matuƙar bai gaggawa ba, ya ce to za a karba masa addu'a. To an ce in ka gaggawa cikin addu'an ba za a karba ba, to me amfanin sa? Sai ka jira kawai, kar ka yadda kai gaggawa cikin addu'a. Tun da Annabi ya ce to idan ka roki Allah subhanahu wa ta'ala, in dai kana gaggawa, to an ce ba za a karba ba. A sai ɗaya daga cikin shurut na me na karba addu'a, kar ka gaggauta a ce mai dole sai an baka abu a immediate lokacin da kake so. Bai kamata ba. In ka roki Allah subhanahu wa ta'ala, ka bar shi, ka bashi lokaci. Eh, shi lokacin yayi, komai da lokacin sa ne, kowa da lokacin sa, komai duk abin da ka samu lokaci ne bai ba. In dai baka same ta ba, to lokaci ne bai yi ba ne. Amma lokacin yayin dai Allah ya kaddara zaka same ta, za ka same ta. In Allah bai kaddara ne ba za ka same ta. Duk duniya ga baki ɗaya su yi taru su abu. Shi yasa wani hadisi yake cewa, yace da mutane duniya ga baki ɗaya za su taimaka, su taru akan za su taimake ka, su amfana da kai, Annabi ta lan yanfa'uka, ba za su yi su amfana da kai ba, sai dai da abun da Allah subhanahu wataala ya riga rubuta dama abun zai amfana da kai. Ma'ana ana gaya ma da mutane duniya ga baki ɗaya su taru su baka kuɗi akan su mayar da kai miliyoniya ne, Allah subhanahu wataala ce su mayar da kai mai dukiya ne, to yace wallahi ba za ka zama mutum mai dukiya ba. Sai a waya ga nan da kwana 2 kuɗin ya kare. To shi yasa ce ko da mutane ta duniya ga baki ɗaya akan nan za su taimake ka, su sama mai da kai, su amfane ka da wani abu, ya ce to ba zai amfane ka ba, sai dai dama Allah subhanahu wataala ya rubuta abin da zai zama mai amfani a gare ka. Yace kuma kazalika da za su taru akan su cutar da kai, su ce ai za su hana ka abu kaza, ai ba ka saka abu kaza ba, to Allah subhanahu wataala yace, Annabi yace wallahi ba su yi sama, sai dai dama Allah subhanahu wataala ba za ka samu abu ne ba. To yayin uwan Yana daga cikin shurut addu'a mu tabbata muna kar mu yadda mu roƙi Allah subhanahu wataala muna masu gaggawa a cikin abu da muke roƙa, ya ce Allah subhanahu dole ya baku a cikin lokacin da kake buƙata. Yana daga cikin shurut na addu'a kana mai yadda da wanda kake roƙa. Rashin yadda ne ga Allah subhanahu wataala kan yi roƙe shi, to ba za ka same shi ba. Amma ce ka sakankance ka yadda 100% abu da wanda kake roƙa ba zai baka, in dai ka tabbata da wannan, to inda da yadda Allah za ka karɓa addu'arka. To yayan uwan musulmi, menene kuma yana hana karɓar addu'a? Shine kishiyar wa'annan ababen da muka lissafa baya. Ma'ana in za ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, in dai baka sarkaka ka cikin roƙon da kake masa ba, to ka tabbata lalle fa addu'anka ba za ta karɓu ba. Na biyu shine in dai kishiyar rashin karɓar addu'a shine mai ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala kana mai sarkake game da mai sarkake ku game da mai zama da ibada abu na saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, kana mai in dai kana yanke zumunci ko kana saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, to ga tabbata lalle ba za addu'a ga baraka karɓo ba. Na biyu ne, idan kana roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ka tabbatar da yadda an ce kana mai halattar da zuciyarka bisa abu ne wanda ka roƙa, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma kana mai yadda da wanda ka roƙa, kana mai tabbatawa a lokacin da abu da ka roƙa ya karɓa, lokacin da yake jira. Kamar yadda na gaya mana ce za ka iya roƙa Allah subhanahu wa ta'ala addu'a, ka roƙe shi game da wani abu, ko ka roƙe shi game da dukiya ko kuma ilimi, to wallahi ba za ka samu dukiya ba. Sai za ka yi lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala zai baka dukiya har za ka raba ka samu ba, har ka mai ka zo ka rasu, addu'a ka zai zo bayyano akan me, akan yaranka ko akan jikokinka. Kai wani lokaci in bai bayyano akan yaranka ba, Allah subhanahu wa ta'ala ce duk wanda ya roƙi, in duk lokacin da ka roƙe shi, in dai abu ba ka same ta bai ce na ajiye maka shi sai yaushe, sai zuwa ranar tashin kiyama. To da haka sai in dai ka roƙi Allah subhanahu ka cika shurut na karɓar addu'a, to wallahi addu'a ka karbebbe ne. In ma ka same ta a nan duniya ko kuma ka jira ka same ta yana a lahira, wallahi da in ka je lahira ka zo ka samu abu da ka roƙa, alkhairi da abu da ka roƙa, wallahi da aka ce duk addu'a abu da na roƙa a duniya Allah ka biya ni, kar ka bani sai yana da ka bani shi a lahira. Amma saboda me? Rashin sani haka. Ya uwa musulmi, yana cikin asbab na karɓan du'a shine menene? Mu roki Allah subhanahu wataala muna mai jinjina masa, muna masu yabo sa, muna masu kaskantar da kai zuwa gare shi. Nace wallahi a duniya wanda suke roki Allah subhanahu wataala suke yi, za ka mutum yana kaskantar da kai. Mutum in za ka roki gashi yana can ba za ka cire takalmin ka tuwa nan tsaro mai kana mai kaskantar da kai, yana ka nuna kan shi ne fa yana sama da kai, shi ya sarrafa yana sama da kai. To belle Allah subhanahu wa ta'ala, belle Allah subhanahu wa ta'ala. Sai duk lokacin da aka roki Allah subhanahu wa ta'ala kana mai gode masa, ka yabe shi, ka girmama masa akan lalle shi Allah subhanahu shine Allah. To idan ka cika wannan sharuɗa, to ka tabbata lalle fa Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓa addu'anka. Ka kaskantar da kuma kanka ga Allah subhanahu wa ta'ala. In za ka roƙi addu'a, musamman du'a'ul maza, du'a'ul mas'ala, muna da addu'a kashi biyu, musamman du'a'ul mas'ala, ba du'a'ul ibada ba. Roƙi addu'a mas'ala yana da kyau, yana daga cikin sababin da za ake sa a karɓa addu'a shine ne daga hannu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. In dai musamman addu'ar mas'ala ne, ba addu'ar ibada ba. Kana mai ɗaga hannu zuwa gare shi. Kaga duk lokacin da wani ka ɗaga hannu kana roƙon shi ne, amma ka zauna kana roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, ba sa ka ma'ana baka damu da wanda ke roƙo ba, kaskantar da ka gare shi ba. Za ga mutum yana roƙo yana don Allah sami, don Allah sami, me yake nufi? Ya ga ya miƙa hannu a gaban mutum da na gaban Allah subhanahu wa ta'ala. To idan za ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala kana mai ɗaga hannu zuwa gare shi, Ya Allah ka bani kaza, ya Allah ka bani kaza. Amma na ce muku mai du'a'ul mas'ala, ba du'a ibada. Ya uwa musulmi, yana daga cikin na sababin da yake sa mutum addu'a ta karbu shine mai daga hannaye guda biyu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yana da cikin sababin da ya sa a karɓi addu'a mutum ba shine mai kar ka da kai taraddudi, kana shakka akan abin da ka roƙa, kana shakka akan Allah subhanahu, kar ka yadda zuciyarka anya anya yanzu na ta roƙa Allah subhanahu wa ta'ala, na ta istikhara, na ta mene ga baki da ga shi abu mai bayyana. Kaka rantsuwa, kar zuciya ka taraddudi. In dai zuciya ga mai shi yasa ce mai yana ce cikin karɓan addu'a ba shi ne mai rashin taraddudi, rashin kokonto a kan abu da kawo kai, ma'ana rashin yadda da Allah subhanahu wa ta'ala. Yana cikin sabuwa na karɓar addu'a kuma ba zabar lokaci ne a tahrirul awqatis hijaba, shi ne zaɓen lokaci menene na karɓar addu'a. Ka zaba lokaci. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa yake cewa akwai lokacin da in ka roƙa Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce shi yana jin kunya ce bai karɓe ka, bai karɓa abin ka roƙa. A sai yana da kyau saboda karɓi addu'a shi ne ka zaba lokaci, lokaci ne wanda lokaci ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa addu'a. Da yan uwa musulmi, idan ba ka sani ba ka tambaya malami. To ya dawo musulmai, yana daga cikin lokaci, yana daga cikin sababin da yake sa a karɓa addu'a shine mai zaɓen lokuta wanda Allah subhanahu wataala yake amsa menene addu'a. Yace mai shine kamar mai thulusul akhir min al-layl, shine mai ɗaya a bisa uku na mai na ƙarshen dare. Ma'ana ka tashi da dare ka roƙi Allah subhanahu wataala lokaci da mutane suna bacci. Shi yasa aka ce kowane dare Allah subhanahu wataala yana saukowa zuwa sama ta ɗaya, yana cewa ina masu buƙatar kuɗi. To an kana buƙatar kuɗi, kana so ka zamto mai kuɗi, wallahi ka yi ka tashi lokaci da mutane suna bacci, musamman da lokaci ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3 nan kowa yana bacci. To a lokacin Allah ya ce ina masu buƙatar kuɗi. Kai kana da buƙatar, kana lissafi ka, wallahi tallahi gobe na tashi da gurin Alhaji wani zan roƙa. To ka roƙa Allah subhanahu wa ta'ala. In dai kana so ka samu dukiya, abun da Allah zai baka, to ka fara roƙa Allah subhanahu wa ta'ala, zai baka ta hanyar menene? An ce Alhaji ka zabi lokacin da ka roƙa Allah subhanahu wa ta'ala. Yace ina jin kunya bai karɓi wa bawa Allah ba lokaci da ya roƙe ni a cikin lokutan da nace mai lokacin karɓar addu'a. Ya yawa musulmai, na farko na kuma fa shine ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala bainal azan wal iqama, shine mai ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala tsakanin kiran sallah da mai da yin sallah ba ta da iqama ke. In dai kana roƙi Allah subhanahu wa ta'ala wannan lokaci, ya ce wannan yana daga cikin ɗaya lokacin na menene na karɓar addu'a, shine ne tsakanin kiran sallah da mai da ta da iqama. Da kuma menene yana daga cikin lokutan da ake sa a karɓa addu'a shine ne ka yi addu'a lokacin buɗe baki a lokacin azumi, ko a Ramadan ne ko kuma menene na azumi nafila ne, lokacin da kana buɗe aka buɗe baki, in ka buɗe, ya Allah ina buƙatar kaza, ina buƙatar kaza. In kana buƙatar kuɗi ne ka roƙa Allah subhanahu wa, kana buƙatar dukiya ne, a ilimi ne, mata ne, ko me, a lokacin za ka roƙa Allah subhanahu wa, ya ce maka bula ce sai ka karɓe ne. Ya uwa musulmi, ya ce wa fil hadisi al-akhar, ya ce Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fara wani hadisi yake cewa game da me ka roki Allah subhanahu wataala kana mai sarki, ma'ana kana mai nisantar haram, kar ka yadda kana yawan ta aikata haram. In dai kana yawan aikata haram ba sai a karɓi addu'a ba. Saboda annabi ya fara hadisi ga wanda da yawan mu man karanta, kowa ya karanta ba inda ba yawa daga cikin musulmi. Yace annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Yace na Allah subhanahu wataala mai sarki ne, baya karɓa, ma'ana baya karɓa mai addu'a, baya karɓa mai ibada sai mai lokaci da mutum yana cikin mutum sai ya sake kasa daga sabawa Allah subhanahu wataala. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba.
Yace Allah subhanahu wataala mai sarki ne, baya karɓar aikin da aka yi shi da mai da yawan zunubi a cikin mutum. Mutum inda yana tare da zunubi a cikinsa mai yawa, to idan ka roki Allah subhanahu wataala ba zai karɓa. Ma'ana ka roki, in za ka roki Allah ya ba ce ba aikata laifi ba. Mutum kowa, annabi ce kullukum khata'un, ya ce dukkan ku menene? Masu laifi ne. Amma cewa qala khata'un at-tawwabun, fiyayya daga cikin masu laifi su ne waɗanda suka idan suka yi laifi suna neman tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana ba ce ba za ka saba Allah subhanahu wa ta'ala ba, kai sabu ba masu mai ba ne ba. To idan ka saba Allah subhanahu wa ta'ala, ka nemi tuba tun da wuri, ka nemi tuba tun da wuri. To shi yasa ake gaya mana lalle Allah subhanahu wa ta'ala ce shi mai tsarki ne, baya karɓa aiki ko ibada ko sallah ko addu'a ko azumi sai mai wanda aka sarkaka aka yi shi domin shi. Wa inna Allah ta'ala amara mu'mina bima amara muslim, ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya umurce mu'min da irin abun da ya umurce menene manzanni da shi, ya umurce mai annabawa su. Yace Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mai ya bar rusul kulu min tayyibati wa amalu salihah. Yace ya ku masu imani, ya ku mutane, ya manzanni, ku ci daga cikin ababen da muka azurta ku kuna masu mai. Yace kulu min tayyibati, ku ci daga ɗana da ma'ana daga cikin abubuwan da suke sarkakakku. Yace ko mai za ku yi? Wa amalu salihah, ku aikata waki da yake mai ingantacciyar lafiyayyen aiki. Ma'ana ana gaya ma duk ya aiki ne ka zama tun lafiyayye aiki. Lokacin da za ka yi aiki, ka yi shi dama Allah subhanahu wa ta'ala ne ya sa ne ci na yi shi. Idan za ka yi shi, in ka tabbatar da yadda Allah subhanahu wa ta'ala ce yi wannan aiki, to ka tabbata ba za ka yi aiki da ba sai mai a bisa yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Ya Annabi ya ce yi abu, ya Annabi ya ce aiki abu kaza ka, ya Annabi ya ce addu'a, ya Annabi ya ce ake sallah. Ya uwa musulmai, yana daga cikin karɓar addu'a dole ka san yaya Annabi yake addu'a. Kar ka zo ka addu'a ka zube ba tare da ka cika mai shurut din ba. Don addu'a din ma ce addu'a wa ibada, shi ma ibada ne mai kamar zaman kansa. Ai shi ma yana da kyau sai in za ka yi shi sai ka tuntubi yaya Annabi yake yin sa. To shi yasa aka ce mana mu ya uwa musulmai, yake cewa ya yi rusulu kulu min at-tayyibati wa amal salih. Sai yake ce ma ya ayyuhal ladina amanu kulu min at-tayyibati ma razaqnakum. Yace ya ku wanda suka yi imani, ku ci daga cikin abun da muka azurta ku, ku ci daga cikin abun da muka azurta ku, sannan ku yi aiki na gari. Mana ana sawatar da mu tayyibat da ake nufi nan abun da ake mai halaliya kenan, ya zama tayyibat. Duk abun da ba halal ba ta zama mai tayyibat ba. Kulu min tayyibat, ka ci daga menene? Ababen da suke halal da yan uwan musulmai. Amma a yau mun waye gari mu dai za mu samu ne ko ba za mu samu ba, shi ne kawai. In dai za mu samu abinci ko ta wani hanya ne za a samu ci ne, to ba mu dawo da halaccin sa, ba dawo da mene haramcin sa ba gaba ɗaya. Yana daga cikin menene magabata waɗanda suke matayensu da mazajensu, aka ce idan namiji zai fita waje ba zai tafi neman abinci fa, sai mata ta cafka masa kula, ya ce ya kai bawa Allah, ka ji tsoron Allah, ka tafi nema mana abinci, duk abun da za ka nemo, ka nemo mana halal. In dai baka samu halal ba, in dai haramun ka bar haram a can. Masu mata wani yaushe na kun taba mata ku sun taba gaya muku in kun fita wuce a nemo halal ne? Ba wanda ya taba. Ita tana duba kai da me za ka dawo ne kawai, da me za ka dawo, ita ba damu ba. Shi yasa suka ce me bai kai bawa Allah, ka fita ka in za ka nemo, ka nemo mana halal, in ba ka samu halal ba ka bari. Yace saboda me za mu iya hakura da yunwan duniya Idan ba mu samu mun ci menene ba, za mu yi hakura da me yunwan duniya, amma ba za mu yi hakura da menene da azabar wuta a ranar tashin kiyama ba. Ba za mu yi hakura da me azabar wuta a ranar tashin kiyama ba. Don haka duk lokacin da ka nema abu, to ka nemo mai halal wanda yake Allah subhanahu wataala halaliyar ne ya halatta shi. Ba kuma mu ko ba haka bane ba, ‘yan uwan musulmai? Shi yasa a ci gaba da hadisi yake ce mana, ya cewa har sai annabi yana kawo wannan hadisi, ya kawo ya ba wa sahabin labarai, ce yana ga cikin wanda su magabata, ya ce wani mutum a rajul yadiru safara, ya ce ash'at akbara ya mudda yadayhi ila sama wa yaqul ya rabbi ya rabbi, wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasahu haramun wa ghuziya bil haram, fa anna yustajabu lahu. Yace yana daga cikin, kamar yadda na gaya mana da yana cikin rashin karban addu'a, sarkake kanka daga cin haram. Matuƙar in kana cin haram, to addu'a ba za ta karbu ba. Ɗaya daga cikin shurudin addu'a da ya faɗi. To ya ce yaya ɗaya daga cikin mutane da suka gabace mu ya yi wani tafiya, ya ce ga wani mutum ya yi tafiya, da ya tafiya ya kura ya gaji, jikinsa ya buju-buju ga baki ɗaya saboda mai gajiyar tafiya. Kaga yana daga cikin mai roƙa Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da kana cikin sai kana cikin sarani, Allah subhanahu wa ta'ala in ka roƙi shi zai karbe ka. Musamman maka mai ne kafirai da maka suka ce, aka ce kafirai da ya ce su suna roƙa Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da su suka shiga cikin menene damuwa. In suna cikin masaji a lokacin da suke kira Allah subhanahu wa ta'ala, za ku san sarka yana cikin addini sa, suna masu roƙonsa. Idan sun roƙe shi a wannan lokaci, Allah subhanahu wa ta'ala ya karba addu'arsu, saboda lokacin da suka roƙe su sarkake roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala ba tare da sun haɗa shi da kowa. To yana cikin karɓar addu'a shine lokacin da mutum yana cikin wahala, yana cikin yadda raina ga Allah abuna ya ce in ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, to ana za ka yi. To yana daga cikin wannan tafiya ma yana cikin wahala, wahala ya sa shi ya wahala, ya rasa abinci, ya rasa komai da komai. Sai yana roƙa Allah subhanahu, ya Allah ka ban kaza, ya Allah ka ban kaza, ya Allah ka ban kaza. Yace ya muddu yadayhi ila sama, yana mai daga hannayensa zuwa mai ɗaya duka sama. An ce ka daga hannunka zuwa sama, ɗaya daga cikin surut da kenan ya daga. Amma me masala aka ce wa yaqulu ya rabbi, yana cewa ya Allah ka ban kaza, ya Allah ka ban kaza. Sai ya ce damuwan shine mai abu ne yasa ba za a karba addu'arsa. Ya ce wa mata abincinsa haramun ne. A sai kana cin haram, ka tabbata addu'a da kai ba za a karba wani. In dai kana cin haram, za ka yi roƙo Allah su ba za ka samu ba. Idan ka ga kana da yawa aikata haram, in dai kana yawan aikata haram, duk abu ne ka ga kake samu, kana yawan samu kuma abu ne kake bukata duniya. In dai kana aikata haram, wala gara ka yi kun zama don kana cin rabon ka na yana na lahira. In dai kana yawan samu Allah subhanahu wa ta'ala, kuma kana samu abu da kana cikin kwanciyar hankali, to ka tabbata kana cin mene rabon ka na lahira ne. To yana cikin sharadin rashin karɓar addu'a shi ne mutum ya ce haramu. Ya ce na biyu kuma ga yana shan haram. In dai kana yawan shan haramun, abincinka da abin shanka haramun ne, to ka tabbata wallahi addu'a ba za ta karɓu ba. Ya yawa musulmi. Ya ce wa malbasa wal haram, tufafin da yake sakawa jikinsa ma haramun ne. Da mai kudi ka siya tufafin da kake sa a jikinka, da mai ka siya hula, da mai ka siya takalminka, da mai ka siya riganka, da mai ka siya wandonka, da kudin halal ne ko haramun? In dai da kudin haramun, ya ce ba za ta karɓu ba. Addu'an ka za ka yi ta ba za ka karɓu. Wa guziya bil haram, ya ce ya me ya guzin da haramun, tafiyar da zai ma guzin sama da haramun ne, kuma kana roƙa Allah subhanahu wataala ya baka, ya zai baka? Sai sa Allah ce, annabi ya ce to duk masu irin wannan ababe ya zai roƙi Allah subhanahu wa yustajabu lahu, ta yaya za a karba masa addu'a? Matuƙar kana cin haram, kana shan haram, kana tufa ta kanka da haram, yaya za a karba addu'anka? Ya za a karba addu'anka?
A sai idan muna so mai mu addu'ar mu ya karbu ga Allah subhanahu wataala, dole sai mun nisanta kanmu da mai da aikata haram. Kazalika mala ya ci gaba fara ma ya ce mai yana na cikin shuruɗ na karɓar addu'a. Allah subhanahu ta'ala, Allah subhanahu wataala ya fada, ya ce wanda hadisi yake nan na hadisi kullu, ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ce ba a karɓar, la yaqbalu al-amalu illa mukili illa muwafiqan li hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace ba a karɓar addu'an mutum sai dai yayi muwafaka da yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi. Saboda me? In dai addu'a ka bai daidai da yadda Annabi ya yi ba, za ka karbo ba. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya fara ce wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum fantahu. A sai da mai Annabi ya zo, Annabi ya zo da yana akwai addu'a, akwai ibadat. In a ce ma addu'a, za a ce kanka hankali kai da nesa. Wa ma atakumur rasulu, addu'a ma yana ciki, saboda addu'a wal madal ibada. A sai da Annabi ba shi ma ya zo mana, shi ne ya zo mana da me? Da addu'a. Ga yadda za mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. To duk lokacin da zaka roƙi Allah subhanahu wa tabbata addu'an ka yi muwafaka da mai yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi. Idan ba ga bai haka ba, a ce ta yaya za a karɓi addu'an ka? Yace kai yana da cikin wannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi da kansa ma shi ne a ce inna fatana laka fata mubina liyaghfira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Shi da kansa ma idan zai roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, yana mai girmama Allah subhanahu wa ta'ala, yana mai cika wannan sharuda. Shi ne ya ce inna fatana laka fata mubina liyaghfira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Shi an gafarta masa abun da ya aikata da abun da zai aikata, an gafarta masa duk, amma duk addu'ar da ya sa karɓa masa shi ga dama an gafarta masa. Amma shi fa in zai roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, ya wa musulmi, ga abun da Annabi in zai fara roƙi Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa Allahumma lakal hamd, ya ce ya Allah, godiya na gare ka. Ka ya fara menene? Ya ba Allah subhanahu wa ta'ala. Ka ya fara roƙon kuɗi ba, ka bai fara roƙon dukiya, ka bai fara roƙon menene? Ilimi. Yace Allahumma lakal hamd, ya Allah, godiya na gare ka. Anta nuru samawati wal ard, kai ne ma mai haskaka sama, kai ne mai haskaka sama. Kaga yana jinjina wa Allah subhanahu wa ta'ala, ga yabo ga jinjina. Yace da abun da yake ciki da wafi hinna da abun da yake cikin ta, walakal hamd, ya ce har yanzu godiya na tabbata daga godiya gare ka. Anta qayyimus samawati wal ard, kai ne kake mai sayar da sammai da mai da ka sai ga gida. Wallahi da mutum ne, wata rana za ka sama na ya ruzo a kanmu. Kaga ababen da mutane suke gera mana ga ɗakunan mu, wata rana ga ana zaune ga daki daki ya mai ya rushe kan mu wuru, saboda mai gera mutum ne. Amma Allah subhanahu wa ta'ala geransa baya faru. Shi na ce an ta ce mai an ta qayyimu samawati wal ard, kai ne kike wanda yake sayar da sama da samai da gaskiya gaba ki ɗaya. Za ga wata ga menene sama na yana mai yana a girgiza ko kasan da ma da ya halicci sama, ya ce na sa sama ba za su girgiza. Da ya halicci kasa, sai ya kawo ya aje ababe wayanda suke ba za a sa kasan ba za ta girgu ba. Shine mai aje mana irin su dutsen jangari, aje mana dutsen daga kan mai ƙasar ta girgu. A sai Allah subhanahu wataala ya sayar da ƙasar da mai da duwatsu kansu mai san girgiza. Wa ya aje su? Babu. Sai wa? Sai Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala bai tare da kowa ba. To ake cewa shi kai ne mai sayar da samai da kasai da kuma menene da abin da yake cikin ta, kai ne kake kula da su. Yace ya Allah, na yadda alkawarinka gaskiya ne. Yace maganarka wa qaulukal haq wala wali qaulukal haq. Yace haɗuwa da kai ma gaskiya ne, na yadda akwai wata rana da zan hadu da kai, ma'ana tashin kiyama kenan. Wannan duka fa yana jinjinawa Allah subhanahu wa ta'ala tun kafin ya zo bukatarsa, da har yanzu bai ambaci menene bukatarsa ba tukunna.
Yace wa wa'adaka alhaq, lalle alkawarin da kai wa yan wuta idan suka saba za su shiga wuta gaskiya ne, na yadda zai tabbatu a ranar tashin kiyama. Kazalika alkawarin da kai wa yan mutane kirki wanda su yi aiki mai kyau, to lalle fa za su shiga aljanna. Ce wallahi na yadda alkawarin ka gaskiya ne. Har yanzu ya fara buƙatar addu'a saboda ya ce me da kuma aljannatul haqq wan nar haqq. Yace na yadda, wallahi na tabbatar aljanna gaskiya ce, wuta ma gaskiya ce. Duka bai kama yana bukatarsa. Yace wasa'atul haqq, ya ce tashin kiyama na yadda gaskiya ne. Wan nabiyyul haqq, ya ce kuma na yadda annabawa da karo gaskiya ne, tabbas ka tura annabawa da suka wanda annaba daga cikin abu da ka turo su, na yadda da su gaba ɗaya, daga kan annabi Muhammad har zuwa farko annabi shi annabi Adam, na yadda da su gaba ɗaya. Shi ne cewa ya ce Muhammad al-haq, ya ce wallahi na yadda lalle annabi Muhammad gaskiya da shi manzon Allah ne, kai ne ka turo shi. Ya yi wa musulmi, ya ce ya Allah laka aslamtu, ya ce ya Allah na miƙa wuya gare ka, na yadda da kai, wa alaika, ya ce wa alaika tawakkaltu, a gare ka nake dogara, wa bika amantu, ya ce na yi iman da kai, wa bika anantu, ya ce a gare ka nake dogara tuba, wa bika qasamtu, ya ce me a gare ka nake kai kara kara. Yace wa bika qasamtu wa ilayka hakamtu, ya ce dukkan hukunci ina mika hukunci na zuwa gare ka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ga abun da annabi ya roka kaza, ya ce faghfirli, ka gafarta ni. Kaga ina abuwa da annabi ta zubawa bayan fa yanzu da ya dindina wanda ya ce Allah subhanahu wa ta'ala sai kawai menene faghfirli, ka gafarta ni. To kai ba gafara kawai gano ka ba, ka roƙi gafara, ka roƙi kuɗi, ka roƙi dukiya, ka roƙi ilimi, ka roƙi abubuwa da yawa, amma ba tare da ka jinjina Allah subhanahu wa ta'ala ba, tare da ka girmama shi ba. Yace a wallahi duniya za ga wanda ake roƙo su ya kai gani, za ga mutum ya ce wane dan wane, ai jikan wane, jikan kaza, jikan kaza, ai ko a garin nan to ai kaza ne, ana yabon ka yabo da wanda ba haka ba ne ba. Wai a ce maka wai dan giwa, ya za a ce maka dan giwa?
Abin da bai yi ba ma ce ya yi.
Ba wani abu da bai ma ce ya yi. Ya za a ce wai an zage ka ne ma tun da ce kai dan giwa ne, za ki na kai ma, amma wai sai kana jin daɗi menene to an yabo ka gani. To Allah subhanahu wa ta'ala shi ya fi cancanta da wa'annan yabo. Idan muna so mu yi Allah subhanahu wa ta'ala addu'a mu ta karbo, mu tabbata muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala, jinjina masa da yabonsa akan nan ne shi ne fa Allah ne kuma zai karɓa mana menene abu da muka mu yadda da Allah takansa. Ya uwa musulmai, kaga duk abu da nabi ta zubawa, kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza, abu nabi ya race me ba ga firni, ka gafarta min ma kaddamtu, abu da na gabatar, wa ma akhartu, da abu da zai na gaba, abu da na yi a fili da wanda kuma me na yi shi a gobe. Ya yi annabi ka gafarta min. Yace wanda na yi na gabatar da kuma wanda menene zai na yi shi kuma wanda ba zai yi shi na gaba. Ya yi uwa musulmai, yana daga cikin shuruɗin na karɓa addu'a wanda za mu takaita a kai shi ne mai tawassul bi mala bi amal salihah. Mutum ya zama mutum yana mai tawassul da mai kewawan aiki wanda ya aikata a rayuwarsa. Mutum ya zamto mai tawassuli da mai kyakkyawan aiki da ya aikata a rayuwarsa. Yana daga cikin wannan wani labari annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa sahabbansa wata rana, yake cewa wa'ansu mutane guda uku wanda suka tafi suna kan tafiya. Wasu mutane guda uku wanda suke kan tafiya, za mu taɓa abukace, wanda suke kan tafiya, tafiya mai nisa, ya tashi da gida, mukaddara ya tashi da gida zuwa Maiduguri, babu hanya, babu gida, wani gida a hanya. Suna kan wannan tafiya, sai wannan bayin Allah, sai ruwa ya same su a kan hanya. Da ruwa ya same su a hanya, suna ce suka kalli ga wani kogon dutse, sai su gabaki da suna jin tsoron kan ruwa na jiki, sai suka gudu suka shiga cikin wannan ne kogon wannan dutse.
Ai ta ruwa, ai ta ruwa, ai ta ruwa, da ruwa ya yawaita, ƙasa ya jike. Ai ne su kogon dutsen ne ma shiga, dutsen da ya yi kansu, sai menene? Dutsen ya fado ya rufe menene? Ko ba kogon wani kogon wannan dutse ya rufe su a ciki, kuma katon dutse ne, ba su ya su menene su tura shi ba, ya rufe su a ciki, kuma ba hanyar fita. Ya za su yi? Ya za su yi? Sai ɗaya daga cikin su ake cewa Buruje ya ce, ya bayin Allah, bari na gaya maka ba, bari gaya muku, babu abu da ya fitar da mu a cikin wannan kogo sai da mu yi mai tawassuli da menene? Da kyawawan aiki da muka aikata a rayuwarmu. Sai ya ce ɗaya daga cikin su nake to ni ma ga aiki da na yi rayuwa na, ina kyautata Allah subhanahu wataala ya karɓa aiki na, kuma ina kyautata, ina tawassuli da aiki na, Allah ya karɓa mini addu'a. Yace ga aiki da na, ya ce ni na kasance ina da iyaye na guda biyu, ma'ana yana akwai baba, akwai mai, akwai mama. Yace na wajabtawa kaina, na yadda na wajabtawa kaina kan duk abun da na nemo wa a duniya na abinci ko na tufafi, sai na riga na bawa iyayena, na bawa babana, na bawa mamana, kafin na bawa menene? Mata da yarana. Abinci ma in na kawo sai sun ci kafin na ci. Yace wata rana dawo na makara, ban dawo da wuri ba, na dawo da abinci. Da na dawo da shi, kafin na zo na samu iyayena sun riga sun yi bacci. Ya ce kuma na ɗauka kawai alkawari na kan wallahi duk abinci in na tawo da abinci sai na ba wa iyayena sun ci kafin ba mata yana da yara na. Kuma gashi na ya zo kuma ya samu yara na su, afwan, iyayensa suna mai, suna bacci. Kuma ya ce ina jin tsoro tayar da su a cikin bacci, suna bacci ba su kawai sai sun tashi. Ya ce sai na ta jiran su, na ta jiran su, na ta jiran su su tashi bacci, ba su tashi ba. Yara na kuma suna cikin yunwa ya dame, suna kuka, mata tana kuka, yara suna kuka, suna jira abinci na kawo musu abinci. Ni kuma na ce ba zan kawo alkawar da na yi, duk abinci da na samu sai na ba iyayena sun ci kafin menene? Kafin yara na. Ya ce haka aka yi, bai ba su ba, iyayena ba su tashi bacci ba, haka yi har su kuma har gari ya waye. Ya ce wallahi bai ba wa yara na abinci na, bai ba mata na abinci na. Ya ce iyayena suna tashi sai na ɗauki abinci na ba sun ci, suna ci kawai sai na ɗauki na kai wa menene? Iyayena. In afa na kai wa iyalena, ma na kai mata da yara na. Ya ce ya Allah, na yi wannan ne domin ka, domin girmamawa da ka ce mai abota maka iyaye ma kyautata musu, na yi wannan domin Allah, domin na yi wa domin kai da yadda da kai, ya Allah ka sa wannan dutse nan da masa. Aka ce sai dutse ya masa kara kara ga wani iko Allah, mu'jiza wannan ana ce kalibul ada kenan. Abin da ya sa dutse ya masa da kansa, suna ga abun mamaki, amma bai ba su dama na fita ba, ɗan kaɗan wanda ba su iya fita ba. Sauran mutane biyu, ɗaya ya ce to kai kawai da me za ka yi tawassuli? Ya ce ni na kasance mai dukiya ne, ina da kuɗi sosai, na samu wasu mutane ne wanda suka yi min aikin gona, da suka yi min aikin gona shi ne ban biya su, ban dawo ba, ban biya su ba. Sai ɗaya daga cikinsu ya tafi, sai mutane biyu suka jira. Da suka zo na samu waɗannan mutane guda biyu suka jira, na biya musu hakkinsu, suka tafi. Wancan ma na riga menene ya tafi, ce sai na gobe. Shi wancan da ya tafi kuma sai tafiya zuwa kama shi, bai dawo ya karɓa menene ba wannan aikin ladan aikin da ya yi ba. Tafiya kama shi, tafiya kama shi kuma ya daɗe da shi ya shekaru kuma bai dawo ba. Wacce kuma ga 1,000nsa a kaddara kuɗi aiki da suka yi naira 1,000 ne, ya biya wannan kuɗi, kowa ya tafi. Ya ce to ya bari aje mai kuɗi. Da ya aje kuɗi bai dawo ba, shi sai ya siya wani dabba da shi, ya siya kaza da shi. Ya bar kazan nan suna mai, suna aihuwa, suna aihuwa, kaza sun yawa. Daga baya ya sake siya menene? Ya siya raguna, tumake, su ma haka da wannan kuɗi wancan bawan Allah na kuɗi aikinsa. Dabbobi suka kayan wata. Daga baya siya shanu, sama suka kayan wata, na siya mai abunan rakuma, rakumi. Sai gashi nan ya waya gari ga dabbobi, ga rakuma, ga shanaye, ga dabbobi, ga tumakai birjit wanda babu adadi. Na mene? Na dukiya wane? Wancan 1,000 nan fa da shi aka juya dawo dukiyar nan. Sai wannan, sai bawan Allah, wancan bawan Allah da ya tafiya ya dawo, ya ce to ya Allah, ka sani da ka tura ne? Ya ce na tura kamar ba kuna kuka min ayyuka lokaci kaza. Ya ce to.
Na zo da karɓa menene ladan aiki na. Shi ne sai ya ce ka zo karɓa ladan aiki? Ce to zo mu tafi. Sai ya ja suka fita ɓangare, ya ce to ga ladan aiki da kai. Ya ce a kanka ne yana bin wa mana ba Allah aiki da na yi ma ka ce min ga ladan aiki. Ya nuna masa wannan dabbobi, rakuma da me shanaye da kuma tumakai na gaba ki ɗaya. Ya ce kanka ne yana min wayo. Ya ce a ba haka ba ne ba. Sai ya ba shi labarin ga yadda na yi na fara da wannan ₦1,000 ka naira dubu har zuwa shi da suka yaro haka ne. To ga shi ka kora wannan dabbobi naka ne, riban ka ne, riban kuɗi ₦1,000 ka ne. Ya ba bai cire ko kuɗin wahala shi ba, bai cire ba. Ya ce kora ka tafi da shi. Ya kora ya tafi da shi gaba. Ya ce ya Allah, na wannan haka don cika alkawari, don cika menene alkawari wanda na yi mai adalci na yawa wannan bawan Allah. Ya Allah, ka sa wannan dutse ta masa. Dutse ya sake masa ƙara, amma bai zama ba su da suna da ganin haske, amma ba su ya menene ba fita ba. Sauran mutum ɗaya, mutum ɗaya kuma ya ce shi ne mai, ya ce ya Allah, ni na kasance ina da me, ina da ya fafana, yar fafana kenan. Ya ce ina son ta sosai saboda yadda mutum miji yake son mace. Ya ce ina son ta saboda miji, yadda miji yake son mace. Duk yadda kake son mace, ya ce shi ya fi ka so. Duk son da kake mace, ya ce shi ya fi ka so. Shi yasa ya ce ina son da yadda son ta sama da yadda ke namiji yake son mace. Ya ce shi ne kuma ba shi ba da dama mene na wurinta. Ya ce to yadda nake so, ina so me na yi lalata da ita, ina so ya lalata da ita, ya kashe mata kuɗi, ya yi kaza, saboda kaga mutum ya so idan an ce kana son mace, ba wai gangan jikin ka so ba, kai ma ka san abu da ka so. To kace yana son ta, yana so ma'ana yana so mai lalata da ita, tunda ba ta mai ba da hanyar ba za a ba yana cikin matan da halatta a yawa. Yace to da ya kashe mata kuɗi, ya kashe mata kuɗi, mata yana da taki duk yadda ya kan yana da taki. Shi ne sai mata yana ta bado kamar miya kenan, ba irin mata mu ne yanzu ba, ₦500 ba sai ka yi kowa da
Allahu Akbar.
To ya ce wannan bawa Allah ya yi ya gagara, yana take da bashi kai. Ana nan ana nan, shi ne sai Allah ya jarrabe ta ita doyar da tunda ita ta ki ta nuna ita kamammiya ce. Kaga ce yawan imani ga yawan jarraba ga da Allah subhanahu wataala zai bari. Sai Allah ya ce bari jarrabe wannan yarinya. Ya jarrabe ta, tunda an jarrabe ta da mai da kuɗi ta sallake, tunda ya ta bata kuɗi, ya ta bata ya ki mai ta ki da sake mai kai. Dama abu biya ke jarraba mutum a duniya nan, a jarrabe ka da kuɗi da kuma mata. In dai ka sallake jarrabawa da abu guda biyu, to ba abu da za ka yi sallake ba duniya, jarrabawa ne ba sallake duniya. Ya ce to na kasance yana son ta. Sai wata rana sai Allah ya jarrabe ta ita wannan baiwan Allah, babanta ba ta da lafiya, ba shi da lafiya. Kuma gashi su talakawa da ba su da kuɗi, kuma Allah ya jarrabe, gashi rashin lafiya kuma ya sananta, kuma yanzu ana buƙatar mukaddara ana buƙatar 100,000, kuma gashi na ba su da shi, ya za su yi? Duk yadda ta shiga ba da samu ba ne, ya yi ta yi ta nema, ta yi ta nema ba da samu ba. Kuma gashi na baban su tana yana da me, yana da dukiya. Shi kuma ya ce me, da aka zo wurin da ta zo gurin shi, ya ce me, wallahi ni ba zan ba ki wannan dukiya bai, sai dai me kin bani abu da ni nake buƙatar wani shi ne ya zala lalata da ita. Ya ce walbani walbaka walhanani shi na ce in ka ba zan ba, in ka ki bayar ba za a buga ba, ni ka ba zan bayar ba. In dai kina so ga dukiya ki yadda ki ban buƙatar na shiga ga abu nan. Ya ce ya za a yi? Yariya ta zo so ɗaya, ta ce kai ba ta yadda ba, ta yadda ba. Ta zo so biyu, ba ta yadda ba. Ta yanzu fa ta buga, ta buga, ba ta samu ba. Shi ne kawai ba ta sanata kawai tana gaga cikin babanta ya sananta, bari su je su lalata kawai. Shi ne ya ce ana nan, shi ne sai ta zo ya ce mai yanzu ka yi abu da kake so gare ni. Suka tube, ta tube, ya tube, zai yi lalata, zai kwanta da ita. Sai na ce ba wannan baiwan Allah imani still har yanzu akwai imani a zuciyarsa. Take cewa ya ce ya kai papa, ka ji tsoron Allah, kar ka yadda ka sa zoben da baka biya menene ba, ka biya kuɗin sa ba. Papa, ka ji tsoron Allah. Yace tana fada wannan ke da waya shi Allah subhanahu wataala jefa imani cikin zuciyarsa. Yace duk niyyar da nake so da bukan yadda nake so da sha'awa da nake mata, na ga mutum gashi na kanta. Yace wallahi sai na tashi bai ban lalata ita ba. Don saboda jin tsoron Allah subhanahu wataala. Yace to ya Allah, Ina yi wannan abu saboda jin tsoron ka da bai lalata duk sha'awan da nake da ita a wannan lokaci na gama ce a tube dama na da daɗe ina so na lalata da gashi na samu dama, kuma wallahi bai yi ba saboda me? Saboda jin tsoron ka. Ya Allah, tun na wannan saboda kai ne, ya Allah ka sa wannan dutse nan da wannan sai da iko Allah dutse ya mashi gaba ki da sai suka fita wannan rami, suka kama tafiyar su. Kaga tawassuli da menene? Da amalu salih. Tawassuli da me? Amalu salih. To don haka yana da kyau ka tabbata in za ka yi aiki ka yi, yana daga cikin shurut na karɓar addu'a ka yi tawassuli da amalu salih. Ya yan uwa musulmai, suka ga lokacin da za mu takaita. Subhanaka allahumma wa la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.